Yadda ake haƙo gishiri a garin Bilma na Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Garin Bilma gari ne mai tarin arziki na gishiri da dabino da raƙuma. Wannan gari yana jihar Agadas da ke Jamhuriyar Nijar kenan. Wannan gari na Bilma an gano cewa suna da tarin arzikin da zai iya riƙe ƙasar Afirka ta Yamma ta ɓangaren gishiri. Sai dai wannan gari na Bilma suna kokawa dangane da yadda ake haƙo gishirin, sannan kuma an kasa ciyar da ƙasar gaba. Domin idan kuka duba za ku ga babu ƙasar da suke ba sa shan gishiri, domin gishiri ana amfani da shi ne a abinci da kuma wajen gyara irin fatoci haka da sauransu. Wannan gari na Bilma yana yankin ƙasar Nijar ne, gari ne mai dausayi da kuma yanayin sahara mai yawa. Amma duk da akwai sahara a wannan gari na Bilma, bai hana garin Bilma ci gaba ba ta wajen ɓangaren a haƙo gishiri. Garin ya kasu kashi-kashi, wani ɓangaren gishiri, wani ɓangaren yashi, wani ɓangaren kuma za ku ga akwai bishiyu na dabino kenan. Wannan gari na Bilma dai yana Jamhuriyar Nijar. Sannan kuma wannan gari na Bilma idan aka ci da shi gaba wajen haƙo gishiri, yana iya riƙe ƙasar Nijar ta wani ɓangaren. Domin kuwa duk da ake cikin matsala ta matsin tattalin arziki, wannan gari na Bilma in Allah ya yarda in aka yi amfani da abin da yake ga wannan gari, musamman ta ɓangaren dabino da gishiri, ana iya samar da ayyukan yi. Domin idan kuka duba za ku ga ƙasashe kamar na Larabawa su ma yana da kamanceceniya da ƙasar Nijar. Domin kuwa idan ka je ka Saudiya za ka ga yadda ake sarrafa dabino a yi packaging ɗinsa a dinga sai da shi, ba kamar yadda Nijar ake sai da shi haka kwano-kwano ba. Domin shi kansa dabinon idan aka samar da kamfani da zai iya tafi da shi, to wannan gari za a samar wa matasa da dama aikin yi. Haka shi ma gishirin idan aka buɗe kamfaninnika a sassa daban-daban na jihohin Nijar kamar irin su Doso, Maraɗi, Agadas da Yamai, to yana iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar. Garin Bilma dai gari ne mai matuƙar ban mamaki, domin a wannan gari akwai raƙuma da dama, sannan kuma a wannan gari akwai dausayi kamar ɓangaren cikin Sahara su kenan. Za ka ga cewa suna da wani gu da ake kira Oasis Garden, wanda sassa ƙasashen duniya kamar musamman Turawan Yamma suna zuwa wannan guri domin su yi researching, ma'ana su yi bincike kenan, sannan kuma su buɗe idonsu. Suna zuwa yawon buɗe ido ne domin su gani da idonsu. Ba a ganin wannan guri a irin ƙasashen Turawa sai dai ka zo cikin Sahara ko irin yankin Larabawa. Wannan waje da ake cewa Oasis ya ƙunshi inda raƙuma suke zuwa su sha ruwa, sannan mutane masu tafiye-tafiye a nan suke yada zango su ci su sha. Sannan gurin yana da yashi, sannan kuma gurin yana da bishiyoyi kamar dai lambu haka. Wannan guri dai ba Allah ne kawai ya samar da shi, ba wai mutum ne zai ƙirƙira da kanshi ba. Domin za ku ga cewa ta ya za a samu ruwa a cikin tsakiyar Sahara, amma ga shi Allah ya fitar da shi a cikin wannan guri mai matuƙar rashin ruwa na Oasis Garden. Sannan garin Bilma a haƙe-haƙen da ake haƙo gishiri. Wannan gishiri idan aka yi amfani da shi ana iya ciyar da ƙasar gaba ta wajen buga shi a kamfaninnika, ma'ana a yi packaging ɗinsa. Kar ku manta idan kuka zo tashar Ɗan Isa ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Mun gode.